Kansu yanzu 'yan APC sun rasa ma me za su yi, saboda dai ba abin da za a tallata, sai dai a yi ta maganganun mutane a cewa da kaza wa da kaza. Ba jihar Katsina ba, wallahi Najeriya PDP ake. Najeriya PDP ake. Mu daddage, mu daddage, mu yi ma APC kutuban da ba ta tashi. Mu mata naushin da in ta faɗi ta suma, to sai bayan zaɓe sannan sau a ba za ta shi ba, sai bayan zaɓe sai su binne kayansu. Kuma muna nan da yadda Allah muna dukkan shirye-shiryen da muke yi, mu shiga lungu da saƙo neman alfarma wajen jama'a. Da mu ba mu yarda cewa a'a wai mu zauna a yi mana a ɗauko mana mutane a kawo su gidan gwamnati a yi masu ana ta korar yara daga aiki, ana masu transfer, ana yi abubuwa da yawa da ana ma yara. Amma wannan kada a damu, rayuwa ce dama ta gwagwarmaya. Kaga haka kuma duk shure-shure ne na mutuwa. Saboda ni abin da nake so da Allah jama'a, a fuskanci abin da yake gaban jama'a, ba buge-buge ba da lalube-lalube lalube. In akwai wani abu da za ka faɗi jama'a wanda zai sa su yarda cewa eh kana iya ka faɗi musu, ba kai ta maganar mutumin da bai ba dalilin kai magana shi ba. Kuma in magana ce ma za a yi, ai sai kai magana PDP ko kai magana Sanata Yakubu Lado, don saboda shi ne kuke takara. Amma na san ruwa ba sa kuma su kansu yanzu 'yan APC sun rasa ma me za su yi, saboda dai ba abin da za a tallata, sai dai a yi ta maganganun mutane a cewa da kaza wa da kaza. Ni na yi zaton musamman ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC na jihar nan zai fi damuwa da me zai gaya ma mutane wanda yake ganin zai iya yi masu wanda ya shafi rayuwarsu, kuma magana ta gaskiya ta wanda hankali zai ɗauka.
Kada ka bashi sata
Ba maganar ka ce wai kai za a je a shiga daji da kai ba a yaƙi. Wannan ba ta da bambanci da can wani lokaci na da da wani ya ce wai zai yi wa mutane famfon fura. To abin da ne zato a faɗi ma mutane ƙarara, musamman kasancewa an daɗe cikin harkar nan kuma an samu dama wacce aka samu daidai gwargwado tun daga ƙaramar hukuma har jiha har tarayya. To da a yi amfani da wannan a ce mutane matsalar karatu da yara yanzu ke rubutu a kan bulo suna rubuta jarabawar secondary school, matsala asibiti da mutum zai shiga bai ya haɗa miyau, babu magani, babu likita, babu wane ne. Matsalar wata yaya za a yi maganin ta? Ba ka zo kana magana abin da hankali bai ɗauka ba kuma ka ƙare da maganar mutane. Ni Mustapha Inuwa ba takarar gwamna nake ba. So babu dalilin da zai sa a ce sannan duk wani ya buɗe baki magana shi ta Mustapha Inuwa ce. Kuma in ma da za ka faɗa abin da Mustapha Inuwa ne na daidai gaskiya ne, ni ban ce damu ba. Ga su albaba nan na tura su duk inda da ya aiki a jihar nan, na ce ku je ku yi magana da mutane waɗanda aka aikin da su da waɗanda suka amfana da aikin. Kuma ba magana a ce a yi magana da wani ko ba wani ba, duk wanda aka tarbi gaban shi a magana da shi su faɗa abubuwan da muka yi na alheri ko na akasi. Kuma ni na tabbatar daga sakamakon da suka samu su za su gaya muku abin da ke na bari. Kuma na faɗa ba ɗaya ba biyu ba, duk wanda ne aiki da shi, duk inda ma ne aiki, na yadda ya zo ya gaya ma duniya wani abu wanda ne wanda ya jibanci cin amana ko ta al'umma ko ta dukiyar jama'a kuma kowane ne. Kuma har gobe, har gobe na ce ban janye wannan magana ba.
Muna fatan dukkan wata tsangwama, dukkan wata barazana, dukkan wani abu kada su tsorata kowa, kada su damu kowa, na dama an saba da shi. Kuma kamar yadda na ce, duk tarihi na rayuwa, tun daga tarihin musulunci har gwagwarmayar siyasa, dama an ga irin wannan abubuwa. Saboda haka a tashi tsaye a ci gaba da hidiman nan domin Allah, kuma Allah yana tare da mu. Na gode ƙwarai da gaske.